Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin mai yin yabon Annabi alaihi salatu wasalam. Kai mafarki ga wani ga yana yabon Annabi alaihi salatu wasalam, yana kirari gare shi, yana faɗin wasu darajoji da matsayi a gare shi alaihi salatu wasalam. Ga abin da Shabir Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 93, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin yana kiyaye tasbihi ko na abu makamancin wannan, ko na abu na yabo na Annabi alaihi salatu wasalam, ko su ƙasidoji wanda suke Allah ake mawa ko Annabi ake mawa, to lallai haƙiƙa in mutum ya mafarkin mai yin wannan yabon annabin zai shiryu bayan ɓata. Mewa in yana cikin ɓata zai shiryu, in kuma talaka ne wallahi zai yi arziki. Idan yana cikin baƙin ciki, baƙin cikin yayewa zai, in yana cikin wata wahala zai samu yayewa daga wahala, in yana cikin ƙasƙanci zai samu ɗaukaka, in bai da aure haihuwa zai bayan ya riga ya yanke ƙauna daga haihuwa, ko kuma ya samu yayewar musifa da tsanani. Lalle hakika a cikin mafarki duk wanda ya yi mafarkin sautin ana yabon Annabi zai samu wani matsayi babba a rayuwar shi ta duniya da lahira, kuma zai zamanto sunansa zai je nesa, zai shahara da arziki da alkhairi, amma fitina za ta same shi da jarabawa saboda hassada. Jama'a muna yi maku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.